Mafarkin mahaifiyarta da ta rasu ko? To kuma idan tana mafarkin nata, tana yawan yi mata addu'a a mahaifiyar, amma dai ta ƙi ta daina mafarkin nata. Kuma sai aka ce mata wai rashin addu'a a mamaci shi yake sa a dinga ganinsa. Gaskiya ƙarya ne. Mamaci in kaga kana yawan kallonsa, yana son ka ne 100%. Soyayyar da mamaci yake maka ita take sa a bashi dama ya dinga kawo maka ziyara. An fahimta? Saboda yanzu ko aboki da aboki, yanzu ɗazu wani ya kira ni daga wani ƙauye, wani yanki a Jos, wai Okos, da safe. Da ya kira ni ya ce mun akwai wadda abokinsu ne ko ma abokin yayansu ne, a dai kwai ɗan shakuwa, shekararsa wajen 25 da rasuwa, amma yana yawan kallonsa, gashi nan akan mashin, yana yawan kallonsa, gashi sun tsaya suna gaisawa. Sun ce masa, amma da shakuwa a tsakaninka da shi ko? Ya ce min eh, ai yana yawan mar addu'a ma. In ce to yana nuna godiya ga abin da kake mar ne, kuma ana nuna maka ya dace. Don haka mafarkin mamaci yana nuna soyayyarka da mamacin ne zai sa mamacin ya dinga zuwa ma. An fahimta? Wannan shine, Allah ya taimake mu. Na.